أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi mana ni'ima, ya yi mana baiwa, ya yi mana rahama ta samun shari'a, ma'ana ta samun manzon rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To alhamdulillah, maudu'in da za mu tattauna shine manufar halittar ɗan adam, wanda wannan karatu mun yi shi a can baya. Mun yi shi a can baya, wanda shine topic na farko da muka yi, wanda akan shi har dokta ya yi dogon ta'aliki, ya yi sharhi akai sosai. To an nemi wannan karatuttukan duka an rasa. To sai wasu suke ganin cewa a ɗan sake maimaitawa. To da kuma insha Allah in aka gabatar, na san su dokta za su ƙara ta'aliki akai, saboda abu ne mai muhimmanci wanda ya gane, wanda ya kamata cewa ana yi ana tunatar da kai akan makasudin zuwan bawa duniya. Ba bisa haɗari ba ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ka, ya halicce ni, ya halicce su, ya halicce mu, ya halicce ku. Halitta Allah ce mu duka baki ɗaya, kamar inda Allah yake cewa ban halicci aljan da mutum ba, ma'ana ban halicci ɗan adam da aljani ba face mi, face dan su bauta mini. Ba bisa haɗari ba ne Allah ya halicce ka. Da babu kai aka samar da kai, aka yi ka mai cikakken kamala, ɗan adam wanda yake da kamala ingantacciya, aka yi ka cikakke, aka baka hankali, wanda can ba a ba dabba ba, aka san haka ita dabba ba ta da hankali. Wanda a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci hankali, ya ce ma hankali ka tafi ka zagaya cikin duniya, hankali ya zagaya cikin duniya ya dawo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai zan yi ma rahama, sannan kai zan yi ma uquba. Wanda an aka ɗauko topic akan hankali, to wani maudu'i ne mai girman gaske, yana da hwaɗi sosai akan hankali. Saboda abin da ya sa Allah ta'ala ya yi maka hankali don ya bambanta ka da dabba, saboda kai ka san inda zaka, kai ka san inda zaka faɗa, kai ka san me zaka ci, wanda aka san haka ita dabba bata san wanne ne nata ba, bata san wanne ne ba nata ba. Idan ta sa wuri gaba, to inda ta sa gaba ta sa gaba, da abin da ke halalinta da wanda ba halalinta ba za ta ci. To kai da Allah ya ma hankali, za kai za ka tsaya ga halalinka ne, abin da Allah ta'ala ya baka shine zaka ci. To daga ina ka hito bawa, daga ina kake? Ka hito wata duniya ce, sannan ka zo wata duniya. To da ka zo wannan duniya, me ka zo aikatawa, me ka zo yi? Ka zo ne ka ci tuwo, ka sha hura, ka sha kunu, kai sharholiya, kai ji kiɗi, kai rawa, ka hole, ka kwanta cikin AC, ka kwanta cikin fanka, ka hau mota mai tsada, kai waye, kai waye, kai waye, kai rayuwarka cikin jin daɗi, sannan ka koma kuma gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka shiga aljanna. Wannan duniya da kake ganin ka zo ne, makaranta ne, gidan gwaji ne, gidan jarabawa ne. Bari in ba mu misali, ina yawan ba da misali akan haka. Yanzu misali ka shiga makaranta, ko in ce an saka makaranta tun daga nursery, har ka zo kan primary school, har ka zo kan secondary. To in ka tsallako primary, to ka zo secondary, fatan ka ka hita da credit masu kyau guda 9. In kai haka, kana fatan ka je ka rubuta JAMB, ka samu JAMB, ka je higher institution ko ka je babban makaranta kenan. Idan ka je babban makaranta, fatan ka za ka yi ta performing, za ka yi ta ƙoƙari cewa me kana son ka hita da first class. Haka za ka yi ta son rayuwarka ta ɗawur, ta ci gaba, haka zama cewa ka zama wani mashahuri a duniya. To in za ka iya tsara ma rayuwarka haka, ka iya samun 9 credit, ka je jami'a, ka yi ta da first class, kana da kai ta gaba, kai ta gaba. To rayuwar duniya kenan ka shirya ma haka, to ina ga rayuwar lahira? Wanda ba bisa haɗari ba ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce mu a cikin wannan duniya, ya kawo mu ne saboda mu bauta mishi. Ya yi mana ido, ya yi mana hannuwa, ya yi mana kunnuwa, ya yi mana baki, ya yi mana hanci, ya yi mana ƙafafu, ya yi mana kyakkyawar sura. Wanda bai ɗauki idon nan ya sa shi a ƙeya ba, bai ɗauki bakinmu ya juya shi ya sa shi a wuya ba. A'a, ya yi mana sura daidai da yadda gangar jikinmu za ta ɗauka na ‘yan adamtaka, halitta mai kyau. Ba ma gode ma Allah ba akan wannan halitta da ya mana, da bai yi mu dabbobi ba. Wanda idan muka duba a yau a halittun Allah, wasu za mu ga cewa sun zo duniya ba su taɓa ganin hasken rana ba, amma suna godiya ga Allah, suna bauta ma Allah bautan nan da yake su yi masa. To in har ko Allah Tabaraka wa ta'ala bai ɗauke ma wanda ya zo duniya a matsayin makaho ba, bai taɓa ganin hasken rana, bai ɗauke masa alƙalami ba, yaya kake tunani kai da Allah ta'ala ya yi ma idanu? Kana gani, Wanda ya zo duniya a makance, zaka samu wani ya haddace Alƙur'ani, ya san dukkan haruffan Alƙur'ani, amma bai san su da ido ba ya gansu, kai kuma ka gansu da idanunka. Amma shi ya tsayu da bautar Allah, yana gode ma Allah. Wani kuma an halicce shi ba ƙafa, kai kuma kana da ƙafa. To in har Allah ta'ala ba zai ɗauke alƙalami ba, ko bai ɗauke alƙalami ba ga wannan wanda ya zo naƙisi, ma'ana mai tawaya, to ya kake tunanin kai da ke da ƙafafu? Ya kake tunani, a ina kake zuwa da ƙafarka? Me kake kallo da idanunka? Me kake taɓawa da hannayenka? Wanda dukkan su halitta Allah ne, kowace gaba nan halitta Allah ce, wanda za ta iya ba da shaida a gobe kiyama akan duk abin da ka aikata da ita. Ina ka taka ƙafarka ka tafi, da ka je me ka aikata? Me ka aikata da hannayenka? Me idanunka suka kalla? Me idanunka suka kalla? Me idanunka suka kalla, ya kai bawa? Sannan a cikin ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana, ya yi mana basira da zaka'a. Za ka sanya, za ka yi ka ɗinka ma kanka rigar da za ka sa ma kanka. To tun da gangar jikinka abun gyara ce, za ka iya gyara ta. In ka ga ma ɗan wani wuri ya yi baƙi, za ka iya sayan mai ka ɗan shafa mishi. In wani wuri ya ɗan lalace a jikinka, ka san yadda za ka yi ka ɗan tada shi. In ma wani abu ne ya maka yawa a technology zamani, ka san yadda za ka yi ka rage shi a cikin jikinka, wanda halitta Allah ne. Haka Allah ya ga dama yake son ganin ka ya yi ka, amma kai kana tunanin a halittar da ya maka ba ta yi maka daidai ba, akwai inda za ka gyara. Za ka tada nan, za ka cire nan, a'a wannan ya yi yawa zan rage shi, ko wannan ya yi kaɗan zan ƙara shi. To tunda ka san za ka iya yi ma structure da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka na halittar jikinka da ka zo da shi duniya, to ya kake tunanin ruhinka da Allah ta'ala ya cusa a wannan buhun, wai shi gangar jiki? Kana iya gyara gangar jikinka, ka gyara ta fes. To yaya ruhi? Yadda kake ta'ammuli da gangar jikinka, haka ruhinka yake da buƙatar ya ci, ya sha, a yi mishi wanka, a tsalkake shi, a sa mishi turare, a yi mai ado, duk iya adon da kake ma gangar jiki, ruhi ya fi buƙatar haka fiye da yadda ba a tunani. Me kake ba ruhinka? Ya kake gina ruhinka? Wace mu'amala kake yi da ruhinka? Wace godiya kai ma Allah, wanda Allah ta'ala ya ce na halicci ɗan adam, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Hanya biyu ce, ko ka zama mai godewa ko ka zama mai butulcewa bawa. Allah ya sa mu cikin masu godiya. Allah ya sa mu cikin masu godiya. Wanda lallai ya kamata ka gane ba bisa haɗari Allah ya halicce ka ba. Allah ya halicce ka ne saboda kai masa bauta. Kai masa bauta. Bautan nan wa'in ma ta karantarwa ce, wa'in ma ta wani aikin alheri ne. Ga sunan dai abubuwa da dama, duk abin da ka yi a cikin duniya na alheri bauta Allah ne. Bauta Allah ne. Ka zama malamin makaranta ne? Ka zama ma'aikacin asibiti ne na lahiya? Ka zama mai taimakon al'umma a unguwa ne? Duk bauta Allah ne. Sannan lokacin ibada ka zo ka tsayu tsakaninka da Ubangijinka, kana mai huskantar Ubangiji, kana godewa da ni'imar da ya yi maka. To yau ya kake tunani bawa wanda kai riga ka canza akalar abin da Allah ya ce ka yi? Duk da ya ce a hanya biyu, ko ka gode ko ka butulce. Allah sarki, gara ka zama mai godiya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan ka zama mai godiya sai Allah ta'ala ya ƙara maka. In ka zama mai kafircewa, in ka zama mai butulcewa, ka kafirce ma ni'imomin Ubangiji, azabar Allah na nan. Wannan duniya tana ta ƙare mana. Me ya ƙare wata? Ka duba, an haife ka tun kana ɗan jinjiri a tsimman goyo. Aka zo aka yi kwana 7, aka yi maka suna, aka yi 40. Wa'yancan kwanakin sun wuce. Ka zo tiryan tiryan tiryan, zama, tsayi, tafiya, tasawa. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, har a ce ka kawo munzalin ka mallaki hankalin kanka, ka yi aure, kai ma ka fara iyali. Duka cikin ni'imomin Ubangiji, duka cikin karamomin Ubangiji. Allah ta'ala ya azurta ka da lahiya. Yau in Allah Tabaraka wa ta'ala zai mana jarabawa saboda kankarar zunubi, sai mun yi kowa kuka. Ma'ana ciwon kai, Allah ta'ala ya jarabci bawa da ciwon kai. Kai ta kuka, kai ka sha magani, kai ya ƙi bari, kila zaka mutu ne, kila zaka yi kaza. To dama ai rayuwar da Allah ya yi ta kuma akwai mutuwa. Ya halice kai ce ba za ka dawwama a doron ƙasa ba. Saboda da akwai mai dawwama a doron ƙasa wanda ba za mutuwa ba za ta ɗauka ba, shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amma sai da ya tafi. Wanda lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo wurin manzon Allah, ya ce Allah ya aiko ni. Ya ce in ɗauki ranka, in ka amince in ɗauka, in baka amince ba in koma. La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ku dubi soyayyar da ke tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala da manzon Allah. Amma Allah ta'ala ya ɗauke shi. Cikin annabawa na annabi ne ya daɗewa yana gwagwarmaya addini? Shekara 950.
Amma sai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauke shi. Allah bai mana alkawalin cewa za mu dawwama a wannan duniya ba, saboda makaranta ce, gidan gwaji ne, an kawo mu ne mu yi karatu, a yi mana imtihani, in mun cinye labas, in kuma mun haɗi shikenan, mu muka janyo mu kanmu. Babu abin da Allah ya ba mana shi a rufe, ko menene Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buɗe mana shi, ya buɗe mana shi. Me kake aikatawa a cikin yinin ka bawa? Me kike aikatawa a cikin yinin ki baiwa Allah? Sannan daren ki me kike aikatawa da su? Da yinin nan da dare duka saƙon Ubangiji ne, saƙonnin Ubangiji ne. Idan asuba ta karato, yinin ka yana sallama gare ka: "Assalamu alaika ya kai wani dan wani, ni yini ne zuwa gare ka, saƙon Ubangijinka ne, duk abin da ka aikata ciki na, to gobe kiyama zan ba da shaida gaban Allah, gaban Ubangijinka." To ka kwatanta ya kai dan adam, a cikin yinin ka me kake aikatawa daga sallar asuba, alfijir in take to, daga nan aikinka ya fara ridin, tashinka, alwallaka, zuwa masallacinka, after sallah zikiri, addu'o'i, dawowa gida, me ka aikata? Fitarka waje wurin nema, me ka aikata? Me ka nemo, halal ko akasin haka? A yinin ina ka je, inda ya dace neman abinci ko akasin haka? Bakinka me ya ambata a wannan wuni? Zikiri kai, azkar ka dinga yi, salatin annabi, hailala, istighfari, ko cin naman mutane? Menene ka ɗoro akan haka a wannan yinin? Shi mala'ika bai san wasa ba, shi zai rubuta duk abin da ka faɗi, ko in kai mala'ika zai rubuta. Shi bai san kyaface ba, bai san yaface ba, bai san babu abin da ya sani. Duk movement ɗinka, duk motsin da kai, mala'ikan Allah zai rubuta. Saboda kowane bawa akwai mala'iku a bayan shi wa'inda ko menene za su rubuta. Mala'ikun kallo ne, na tahiya ne, na magana ne, na kyafce ne, kowane bawa da'iman suna nan tare da shi. Ka cika wannan takarda a naɗe a aje ma, ka cika wannan a naɗe a aje ma. To da me muke cika ta bayan Allah? Da me muke cika takardunmu? Da faɗin alkhairi ko da akasin haka? Da cutar da kawukanmu ko da akasin haka? Da kyautata ma kawukanmu ko da akasin haka? Saboda duk abin da bawa ya aikata shi ne fa ya aikata ma kansa. Kar ka ga ka cutar da wani kana tunanin cewa a kai ka cutar da waninka ne ka ji daɗi. Kanka ka cutar, kanka ka zalunta, kanka ka cutar. Kai ne zaka je ka haɗu da ubangijin halitta. To haka zalika in dare yayi, magariba na karatowa, wannan daren zai yi sallama gare ka, zai ce maka ai shi saƙon Ubangiji ne zuwa gare ka. Idan ka raya shi, gobe kiyama zai tsaya gaban Ubangiji ya ce ka raya shi, dararen ka raya su, abin rayawa ne, ba abin wasa ba ne. Baka shagale ba, baka je club ba, baka je teburin mai shayi a zagi wancan ba, in matan wancan, matan wane ta wuce a yi da ita, in wane ya wuce a ce kaza. Discussing din iyali ya tabbata a dawo da shi a teburin mai shayi a yi da iyalan gidan wancan, ko wani ya ɗauko matsalar iyalin shi wanda shi tashi ce ya kawo ta ya bayyana ta a bainar jama'a. Ya yake tunani? Ya yake tunani? Wannan daren yana nan yana rubuce da wannan al'amari. Rayuwarka ta duniya kaman kyamara ce aka ɗasa maka, gobe kiyama za a bijiro maka da ita. In ka aikata ta daidai, labas. In ka aikata aka san haka, labas. To da ruhi da gangar jiki duka suna son tsafta ne, ana tsaftace su ne. Baka son ka zauna da dauɗa, baka son ka zauna da muni, baka son ka zauna da ƙazanta. To haka zalika ruhinka yake da'iman yana son abin da zai raya shi ne. Zikiri, salatin annabi, istighfari, hailala, aikata maganganu masu kyau, ɗabi'a mai kyau, sai ka ji kana samu. Idan ruhinka yana samun wannan, zaka ji wani ƙanshi da ni'ima ta Ubangiji a tattare da kai. To amma mukan manta da ruhi, sai mu gyara gangar jiki, sai mu aje ruhi gehe guda, sai mu ɗauko wannan buhun wai shi gangar jiki, sai mu ga shi ne ya cancanci mu raya ko mu gyara shi. Inda ya komaɗe mu tayar, inda ya malƙwaye mu ɗaga, inda ya yawa mu kai a rage. Ya jama'a, mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo cikin hayyacinmu. Mu sani babu abin da ke tabbata a duniya sai sarautar Allah. Mun zo duniya ne saboda mu bauta wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mun zo ne saboda mu bauta ma Allah. Mun zo ne saboda mu bauta ma Allah. Mun zo ne saboda mu bauta ma Allah. Allah ta'ala ya ƙara shiryar da mu, ya bar mu akan tafarkin manzon rahama, tafarkin iyalan gidan manzon rahama, Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Wa aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Taku Ummu Narjis Nurul Haq.